Nakan ba da misali yanzu dai, mu duba irin baiwa da Allah ya wa gwani Abdullahi Abba Zari a Ƙur'ani. Ai misali ne, kowa kashi 99 na mutane kowa yana ƙaunarsa. In kaga baka ƙaunarsa, to akwai wata burbuɗin munafurci ne a zuciyarka. Eh, ba kuma iya nufin ba zai kuskure ba, ɗan adam yake, tare yake, bai cika 10 ba. In ma na so kaina na ce 9.9, amma dai dole 0.1 ɗin nan sai ka rage masa, don shi ba annabi bane, ba manzo bane. Amma babu kokonto alkhairansa sun yi wa kurakuransa fintinkau. Amma yanzu duba irin baiwa na karanta ƙur'ani in yana yi, baiwa na ƙira'o'i da yake da shi, baiwa na ƙarfin haddan ƙur'ani, baiwa na sanin ma'anan ƙur'ani, don in baka san ma'anan ba ma, yawon ma a ƙur'anin ba za ka iya ba. Baiwa ta nutsuwa a babu tafsiri mai ni da shi duka ƙarfin hali muke, ban taɓa gaya muku ba, babu tafsirin da ke bada wahala kamar tafsirin bayan la'asar, kuma shi nake muku da abin da za a yi. Amma yanzu yunwa ta mana rugu-rugu ne, Allah ne ya karɓa. Yawwa, ana saura awa ɗaya da kaɗan ƙasha ruwa muke fito muku tafsiri. Ai kasan sai dai a yi haƙuri, kuma watakila an wuni ana harkokin neman abinci ne. Wani lokaci tun bayan asuba wani ya tashi baya komawa bacci, an tafi neman abinci. Mu ma muna neman abinci kaman kowa. Amma duk wannan baiwan Ƙur'anin, aran Abba Zaria bai je wata makaranta ya yi haddan Ƙur'ani ta haya Islam ko jami'a ba. Sakandirinsa boko ya karanta, digirinsa mathematics ne, MScinsa mathematics ne, kuma ma'aikacin gwamnati ne. Kuma aikin da yake tun asali ba aiki ne na ƙur'ani ba, aiki ne a cikin ma'aikatar gwamnati da shafi karatun boko. Amma mutane nawa ne za su zama professors a ƙur'ani Allah bai bai wadda ya masa ba? Akwai su da dama.